Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jarumin maza na marubuciya Nabilan Silab Antin S&S. Magaribar fari Ali Gadanga ya hau shirin zuwa zance gun Zainabu domin ya tanadi kalamai daɗaɗa na ban haƙuri. Ya ɗauro alwalarsa ya zura kayansa, wata shadda ya saka tsanwa ɗinkin ta har ƙasa. Sawa na biyu kenan yau tun da ya saka ranar ɗaurin auren babban yaron sa Wawurau. Ya fito yana ɓalla botar ɗin gaban rigarsa. Inna ta fito da turare ɗan ɗuri a hannunta a ƙaramar kwalba tana faɗin ga ta gudunmawar ajewa abu da ƙamshi. Ya karɓa yana shafawa yana murmushi ya ce, wato ma ina ko kishi ba kya yi, lalle kin daina sona. Ta kama baki ta ce, ni na isa in daina son mijin fari, kawai dai ba inda zan yi ne tun da biko za a je. Bai ƙara magana ba ya fice yana mata sallama. Ita kuwa da kirari ta bi shi kamar yadda ta saba ce masa cau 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 na Zainabu mai kome dozin. Ali Gadanga shi a gwagwarmaya, Ali jan zaki, Ali Gadanga usar yaƙi, sun buga sun barka jikan inna. Har ya fice daga zauren gidan yana jiyo ta ran safari kan wani farin ciki yake ji, murmushi kawai yake zubawa kamar kullum yadda ta saba biyo dan aiken. Yau ma hakan ta yi, yayi mamakin hakan dan yayi tsammanin ko fushi take da shi sai an je aji kana a fito, amma ba kamar kullum ba yanayinta, dan yau a sanye ta fito tana tako a hankali kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Kanta a ƙasa ta gaida shi, ya amsa da sakin fuska. Abuna, ya kira ta yana kallon fuskarta. Ta ɗago a hankali ta kalle shi ta amsa murya can ƙasa. Na san ban kyauta miki ba, ki yi haƙuri, na miki hukunci akan rashin sani, ki yafe min, san ki ne ja haka. A hankali ta furta, ba komai, na yafe maka, Allah ya kiyaye gaba. Har ransa ya ji daɗin lafazin ta, ƙaunar ta ta ƙara fiye da da. Tabbas ya yi sa'ar mace mai yafiya da haƙuri. Na gode, Allah ya bar mu tare. Ta ce da shi amin. Ji ta kamar ta je ta rungume shi, amma tana jin kunya kuma tana gudun wani ya zo cewa ta lungun nasu ya ganta ta tafka abin kunya kenan dan har tsufanta ta kaɗe. Amma jira kawai take ta ji ya ce ta sumbace shi kamar nan, tabbas yau ba za ta ƙi ba don za ta so hakan don ta yi kewarsa sosai. Amma yau jira kawai take ta ji ya ce ta sumbace shi, tabbas yau ba za ta ƙi ba don za ta so hakan, ta yi kewar alinta sosai. Sai ji ta yi ya ce mata, zan tafi abu, ki kula da kanki ki kuma kama kanki, ina son ki kin sani. Kamun ta ce wani abun har ya juya ya tafi. Ta bi shi da kallo tana jin wani abun a ranta a kansa. Matsalar ta ɗaya da Aliyun ta bai iya daɗewa a zance ba, da zarar ya faɗi abin da ya kawo shi zai tafi koda ita bata gama ba. To me yasa haka? Ta share hawaye a kuncinta tana son Aliyu, sai fatan Allah ya mallaka mata shi a matsayin miji. Ranar wata Lahadi Ali Gadanga ya tashi da ciwon kai, bai fita farauta ba don ranar ba sa fashin fita, amma ba yanda ya iya dan kan ya matsa masa, yaran sa ne suka fita. Ina ta sa shi gaba tana masa sannu, sai jin shigowar Alhaji da iya zile suka yi kwatsam da fara'a ta tare ta ba su wurin zama. Alhaji cikin damuwa ya tambayi inna me ke damun Aliyun haka, ya gan shi kwance ya dafa kai. Inna ta ce wallahi tun safe yake fama da ciwon kai. Ayya, ya sha magani, cewar Alhaji. Ya sha Panadol, in ji innar. Iya zulai ta ce to ko jiko zan sa na madi ya yo masa. Inna kula ta ce kai ya aiko an kawo ba sha yake ba sam, Gadanga bai yadda da jike-jike ba, sai ya ce wai suna lalata hanji da hanta da su koda. Alhaji ya ce da gaskiyarsa, tunda da ya sha maganin zai sake shi da yardar Allah, bari na kama masa kan. Nan Alhaji ya kama kan Ali Gadanga yana tofa masa addu'o'i. Bacci ne ya ɗauki Gadanga, bai san tafiyar sa Alhajin ba. Ya dai ji kafin ya rufe idonsa sama sama Alhajin na faɗa wa inna ya zo su tafi birni da shi, amma tunda bai da lafiya zai dawo rana ita yau su wuce. Sai asuba ya farka kuma cikin ikon Allah ya ji shi saka yau kan ya saki, Allah ya yi masa. Sai da ya gabatar da salloli har wanda ake bisa kana ya fito ya gaida inna. Nan ta hau tambayarsa jiki ya ce da sauƙi, ta ce da shi Lahadi Alhaji zai dawo ku tafi, ya bar sallahu kan cewar ka zauna cikin shiri, ya bar kuɗi ya ce in sai kayan abinci don in ka tafi wata 2 za ka yi kafin ka dawo. Gadanga ya jinjina kai ya ce to Allah ya nuna mana lokacin. Inna ta ce amin. Ta bi shi da kallo ya fice ya koma ɗakinsa. Ta ga yanayinsa ya canza, jikinsa ya sanyi, tabbas ita ma nata yi sanyi. Jin har yau saura kwana 6 Gadanga ya tafi birni ya barta. Lalle za ta kewarsa. Tun dare ta kwana da tararraban abin dan dai bayan da za ta yi ne addu'a kawai take. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairin su. Za ta ƙarfafa masa gwiwa ne kawai dan kar ya sare, dan ko in har ta nuna damuwa to zai iya fasa tafiyar. A cikin 'yan kwanakin da ya rage Gadanga ya tafi birni duk ya koma wani iri, baya taɓuka komai, ko fita farauta ya daina, kullum yana gida. In Ka gan shi su kuku da shi kamar wanda ke cikin rashin lafiya. A kullum kuma yanzu sai ya je gurin Zainabinsa. Wata shakuwa ce ta shige su, soyayya ta ƙaru. Ya rage mata miskilancin nan nasa da jin kai da isa kamar ɗan sarki. Yakan kuma daɗe a tare da ita suna hirarsu. Hankalin Zainabu a kwance dan bai gaya mata tafiyar tasu ba, kawai dai ta ga canji na wasu abubuwan. Sai ana gobe zai tafi ranar Asabar ya zo mata da maganar, hankalin ta yi matuƙar tashi. Ta kasa dannewa ta hau kuka, sai a lokacin ya ji tafiyar ta fita a ransa. Ba dai inda ba da take so da tabbas zai fasa ta saboda ganin yanda abinsa ta rikice masa. Ya janyo ta jikinsa yana rarrashi. Haba abuna, ki yi shiru don Allah, kin san yadda nake jin kukan nan naki kuwa? To wallahi har raina ba dan na so zan tafi ba saboda inna ta matsa ne, kuma ban san ba ko alkhairi ne ke kira na ba. In kuma baki son na tafi to sai in haƙura in fasa kawai. Ta ɗago kai da sauri ta kalle shi. Ya yadda kansa da sauri ya kuma ɗaga mata gida. Ƙware kuwa in har zaki shiga wani hali saboda rashi na, gara na zauna, amma ki sani ba zan taɓa yin aure ba har sai in na sami aikin yi. Cikin kasalalliyar murya ta ce, na amince, ka je kawai, Allah ya taimaka. Ya yi murmushi ya ce, da gaske har ranki? Ta gyaɗa kai kawai. Ya ce, in kina so na yarda sai kin yi dariya kin saki ranki. Ta yi dariyar kuwa tana faɗin, da gaske fa nake Aliyu, zan haƙura, amma dai ba za ka daɗe ba ko? Ya ce da ita, ba na jin zan iya fin wata. Ta zaro ido, har wata za ka yi ashe? Ya yi dariya ce, eh mana, in kuma na ji gidan bai yi min ba to sati 2 kawai zan in dawo abina. Ta ringa dariya kawai, shi ko kallon ta kawai yake yana jin daɗi a ransa. Yau ya ga ta ƙara masa kyau ainu. Zainabu mai kyau ce, ga washirya da ta ƙara mata kyau. In ba dan tana ɓata fuska da fente-fenten jan baki da gazal ba, da za ta simple make-up ɗakin ta ya rikita maza. A ranar ya daɗe a gun masoyiyarsa suna shan hira ana raha kamar kar su rabu. Da safiyar Lahadi kuwa ya gama shirin sa tsaf, yana tunanin abin sai ya ji sallamar ta. Bai yi tsammanin za ta zo ba don bai ce ta zo din ba. A tsakar gida ina ta tarbe ta, ta bata gurin zama ta zauna suka gaisa. Suna cikin hira Ali ya fito daga cikin ɗakin. Ya sha wani bulan yadi ta zarce, ya ƙura gayu amma fa ba ƙauye sak. Yana gyara hula yana kallon Abu ta gefe. Ta rankwafa tana daga zaunen ta gaida shi. Ya amsa yana cewa, ya su gwaggo, suna nan lafiya? Ta ce lafiya kalau, sun ce ma suna maka fatan alkhairi, Allah ya kiyaye. Ya ce amin. Inna ta ce ga danga kada ka mance da nasiha ta, ka riƙe da kyau fa, shi birni daban yake ba irin karkara ba, sai ka kiyaye, a saka haƙuri a rai, a rage zafin zuciya, a kuma kula dan Allah. Ya yi murmushi ya ce na ji, zan kula insha Allah. Suna cikin tari suka jiyo jiran motar Alhaji ya iso. A tare gaban sai ya faɗi da inna da Zainabu. Shi ko ido ya limshe yana karanto addu'a ransa, ya buɗe idonsa ya zuba su akan fuskar Zainabu, ya ga yadda fuskar ta ta canza. Inna ta faɗin, tashi ka je ku gaisa, ba sai ya shigo ba. Ya ce da ita to inna. Alhaji ya ji daɗin ganin Aliyu a shirye suka gaisa. Ya zile na tsokanarsa, saura in ka je birnin daɗi ya sa ka dawo mana ko ka yo mana kishiya. Shi dai dariya yake mata kawai. Alhaji ya cika su inna da mutan unguwa da abin alkhairi, ya tada mota suka tafi. Alaka dangana gaba ya nutsu yana kallon hanya. Wanda suka isa cikin ƙwaryar Kano, kalle kalle kawai ya ringa yi na inda benaye da manyan gidaje masu gate da fulawai suka yawaita, sai abin ya bashi sha'awa, ya ringa jin nishaɗi, jikinsa ya mace yana jin waƙar Larabawa na tashi a motar. Ya lamshe idonsa yana tuno fuskar Zainabu. Shi ko Alhaji ya yi zaton ma bacci ga dangan ke yi. A cikin unguwar ANDC quarters gidan Alhajin yake. A ƙofar makekin gidan ya yi fakin. Mai gadin sai wangale gate, Alhaji ya shigar da motarsa wanda ake fakin kusa da wasu manyan motoci masu kyau. Gadanga ya sha mamaki ganin wata budurwar matashiya ta fito a guje da ƙananan kaya a jikinta, ta rungume Alhaji tana faɗin, oyoyo my daddy, ina garan ne ya kafa rota? Alhaji ya fara yana faɗin, mun bar ta lafiya, ta ce a gaida ki tunda kin zuwa inda take. Ta zo baro baki cikin shagwaba tana faɗin, ni ko mai zai kai ni wannan kasamin ƙauyen? Haba, Allah ya kiyaye daddy, ita dai in ta damu ta zo ta ganni. Wani haushin ta ga danga ji na jin furucinta, lalle wannan yarinya yar rainin wayo ce, ƙauyen nasu ne ƙazami, lalle ta ci darajar mahaifinta, da ya koya mata hankali yanzu yanzu nan. Alhaji ya sha murya ce, Khalisat, baki ga bako ba? Ki gaida shi mana, nan zai zauna fa. Wani mugun kallo ta buga danga da shi sai da ta ɗau mintuna kana ta ce masa, hai, ya kake? Ya haɗar da bai ce mata ko kanzil ba, ya harɗa hannaye a ƙirji yana kallon ta. Dadi ya ƙwallawa Mamuda mai baiwa shuka ruwa kira. Da gudu Mamuda ya iso gun yana masa sanne da zuwa. Alhaji ya ce, Mamuda, ga bako nan, dan uwana ne, daga yau ya zama dan gidan nan, ka share ɗakin kusa da ku, nan zai zauna, ga kayansa can a but, ka ɗauko ka kai masa ɗakin. To an gama Alhaji. Ya dubi Kadanga, mu je ciki ku gaisa da Hajiyar Khalisat ɗin. Suka shige ciki, ya rufa masa baya yana kallon yadda yarinya ke karairaya kamar ta karye da takalminta mai tsini da wasu ɗamammun kaya da ta saka, sannan ta sarƙe hannayenta da na daɗin nata suna tafiya. Da alama da yarinyar nan bata da tarbiyya, kuma zan gyara mata zama, Gadanga ya ce a cikin zuciyarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata ta cikin.
Wannan zazzafan littafi mai faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro, wato Jarumin Maza, na marubuciya Nabilan Silaf, wato Anti S&S, ta cikin wannan zazzafar tasha da muke karanto muku Signifro Novel TV, wanda muke ƙara tunatar da ku dai masu sauraro akan ku danna mana subscribe, liking da comment tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.